Nur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin farar hula a shirin arewacin ƙasar ke ci gaba da nuna damuwa kan karuwar hare-hare tare da garkuwa da ɗalibai, musamman mata, da 'yan bindiga ke yi a wasu yankuna na ƙasar a 'yan kwanakin nan. A wani taron manema labarai da suka kira a Kaduna, ƙungiyar Northern Consensus Movement ta ce wajibi ne hukumomi su sauya salon yadda suke tunkara ƙalubalen tsaro da ya addabi yankin arewacin ƙasar. Comrade Awwal Abdullahi Aliyu shine shugaban ƙungiyar, ya kuma fara da yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan damuwarsu ta karuwar hare-haren 'yan bindigar.
Ba boyayyen abu bane, kwanaki suka gabata an sace 'yan mata ɗalibai na makarantar jami'ar da ke gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina. Kafin nan an sace wasu ɗalibai daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara. Har ila yau an kashe wasu bayan Allah a jihar Sokoto. Sannan an yi a jihar Plateau kashe-kashen nan, an yi a jihar Benue, ana yin shi a jihar Kaduna da sauran jihohin arewacin Najeriya.
Ganin irin har-haren da a baya-bayan nan 'yan bindiga suka riƙa kaiwa a makarantun, musamman ma jami'o'i, inda suke satar ɗalibai mata, me kuke tunanin hakan zai iya yi ga harkar ilimi, musamman ma a arewacin Najeriya?
Wato in ka lura, wannan abun ya kawo su kansu masu satar ‘'ya'yanmu mata daga makarantu sun gano cewa su na farko ‘'ya'ya mata suna da rauni, kuma idan ka raunata ilimin ‘'ya mace, mace ɗaya in ka bata ilimi, kamar ka baiwa al'umma gaba ɗaya ilimi. To idan ka gurgunta yunkurin ba ‘'ya'ya mata ilimi, kamar ka rusa tsarin inganta rayuwar al'umma ne gaba ɗaya, wanda hakan zai shafi arewacin Najeriya nan gaba kaɗan. Mutane ba sa hangen shi kamar illa a yanzu, ana ganin kamar wani abu ne wanda ake yin shi a yanzu kawai domin kuɗi. A mu muna kallon shi wani tsari ne wanda ake so a gurgunta arewa daga nan zuwa wasu shekaru 10 ko zuwa shekaru 15.
Amma takamaimai ku me kuke so yanzu a yi?
Eh, muna so gwamnatin tarayya ta ƙara ƙaimi a mai da hankali wajen harkar tsaron nan, ɗaya kenan. Na biyu, a harkar tsaro harka ce ba ta gwamnati kawai ba, dole a yi shigo da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro. A fara da mu abin da muka kira a yi wani kwamiti na gaggawa na anguwanni. Wannan kwamitin ya haɗa da masu anguwanni da shugabannin addinai na Musulunci da Kirista, shugabannin matasa, shugabannin mata. A yi wani kwamiti wanda zai riƙa samo bayanai ne na sirri daga matakin ƙarshe na tsarin zamantakewar al'umma, kuma wannan tsarin a ɗauke shi zuwa gundumomi, zuwa ƙananan hukumomi, ya kai ga matakin jiha. In ya kama, wannan tsarin ya tafi zuwa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, yanda da zaran an samu wata matsala daga can ƙasa, daga can ƙasan za a iya buga waya kai tsaye zuwa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro a inda abu yake faruwa, a lokacin da yake faruwa, kuma a kawo taimakon gaggawa akan lokaci. Matakin farko kenan da muke tunani ya kamata a ce an ɗauka. Akan mataki na biyu, ya kamata shi kan shi wannan synergy din a ba da shi yanda shi zai ba da dama na wayannan fitar da tsarin me ake kira security setting na jihohi ko kuma na gundumomi ko na ƙananan hukumomi. Domin yanzu ka duba ma'aikatar tsaro, Defense Headquarters kenan, ta fitar da sector sector na command daban-daban wanda an zuzuba su ko ta ko ina. To a ƙara musu kayan aiki, a tabbatar da inganta harkar welfare ɗinsu, wato jin yalwata da jin yalwa da jin daɗin su, domin sai idan akwai yalwata shi kanshi jami'an tsaro zai iya yin aikin da ya kamata ya yi.
Comrade Awal Abdullahi Aliyu, shugaban ƙungiyar Northern Consensus Movement a Najeriya kenan.